Hannu. Wane ne yake mamakin zargin da Sanata Natasha take wa Akpabio? Ya ɗaga hannu. Maga, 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 daga hannu, daga hannu, daga hannu, maga, a ga kana. Kai, wai yanzu kai kake mamakin mutumin nan wanda sanda jama'a suke fama da yunwa da talauci za su yi zanga-zanga, ya ce ku je ku ta zanga-zanga, mu muna gida muna cin abinci? Ko wannan mutumin ne ka manta sanda ana cikin talauci, an ƙara farashin komai, mutane suna shan wahala, amma ya yi sifitin baki ya ɗauka babu kyamara yake cewa wai kowane sanata ɗan majalisa ya je ya duba cikin akawun ɗinsa, an tura masa da 'yan kuɗaɗen addu'a, abinda karya doka ne. Ba kai mamakin waɗannan ba? Shi ne aka ringa mamakin dan an ce gashi irin abin da yake ƙoƙarin yi da Sanata Natasha.
Shugaban majalisa ba za mu iya kaddamar da bincike kan zargin neman yin lalata da Sanata Natasha ke yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ba, saboda babu wanda ya gabatar da ƙorafi a hukumance. Wannan ne martanin da mai magana da yawun majalisar dattawa, Sanata Yemi, ya mayar kan kiraye-kirayen da ake yi na gudanar da bincike kan zargin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Da yake magantawa a gidan talabijin na Arise, Sanata Yemi ya ce har yanzu babu wanda ya gabatar da ƙorafi a gaban kwamitin ɗa'a da karɓar ƙorafe-ƙorafe na majalisar da zai ba da damar yin bincike. A wata hira da gidan talabijin na Arise TV, Sanata Natasha ta yi zargin cewa Akpabio ya yi mata maganganun da ba su dace ba a lokacin da ta kai masa ziyara a gidansa da ke Uyo, jihar Akwa Ibom, a ranar 8 ga watan Disamban shekara ta 2023. Ta kuma yi zargin cewa shugaban na majalisar dattawa ya nemi ta sanya shi farin ciki idan har tana son amince da duk buƙatar da ta gabatar a zauren majalisa. Zarge-zargen Sanata Natasha na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da majalisar dattawa ta miƙa Sanata Natasha ga kwamitin ɗa'a da kuma karɓar ƙorafi na majalisar domin duba yiwuwar ladabtar da ita sakamakon ja-in ja da ta yi da Akpabio kan sauya tsarin zama a cikin zauren majalisar. Sai dai Akpabio, ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Kenny Okulobo, ya musanta zargin. Ita ma uwar gidansa Ekete Akpabio ta kare mijinta, inda ta ce zargin Natasha ba shi da tushe balle makama. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
Kai wasu ma suka wasu ba su da abin da za su yi sahur da shi, wasu ba su da abin da za su yi iftar da shi, kai wasu ma sukan yi ta shan ruwa kawai ba tare da sun ci abinci ba saboda yanayi da ake ciki na wahalar rayuwa. To lallai mutum ya yi ƙoƙarin yin sadaka a cikin watan Ramadan, domin shi sadaka yana buɗe wa mutum ƙofofin arziki, kuma yana sa mutum ya yi tsawon rai, kuma yana dawwamar da arzikin mutum. Wata ne na alkhairi, wata ne wanda farkonsa rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa kuma Allah yana ‘yanta mutane daga wuta. To akwai ayyuka na alkhairi masu yawa da musulmi ya kamata ya yi guziri ma kansa, domin Allah Ubangiji yana cewa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, ku yi guziri domin mafi kyan guziri, mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. To akwai wasu ayyuka masu girma waɗanda ana son mutum musulmi ya dage da waɗannan ayyukan a watan Ramadan. Duka watan gaba ɗaya alkhairi ne, kuma shashinsa wato yana da alkhairi ga shashi gabaki ɗaya, goman farko da goman tsakiya da goman ƙarshe. To musamman a goman farko da ma sauran kwanakin gaba ɗaya ana son tabarru'i. Abin da ake nufi da tabarru'i shine mutum ya samar da wani aiki wanda zai na yi a watan Ramadan na shigar da farin ciki a cikin zukatan mutane, shigar da farin ciki a cikin zukatan talakawa. Misali, abin da kake da shi wanda zaka iya taimaka ma wani, ka taimaka masa da shi, to wannan lallai Allah Ubangiji yana son wannan aiki ɗin. Manzon Allah ya kasance yana yawan kyauta, amma kyautansa ya fi yawa a cikin watan Ramadan. Kana Rasulullahi ajwadan nas wa ajwada ma yakunu fi Ramadan. Annabi mai tsananin kyauta ne, amma ya fi yawan kyauta a watan Ramadan, saboda mala'ika Jibrilu yana zuwa wajensa su yi mudarasa na Alkur'ani. To ana son tabarru'i. Tabarru'i shine wani aiki na alkhairi, misali shayar da ruwa, kamar yadda zaka ga a wasu masallatai ana kawo ruwan sha sirki wanda ake haɗa shi da kamu mutane suna sha, ko kuma dabino ko makamantan wannan. Wannan yana daga cikin manya-manyan ayyukan da ake so mutum yana yi a watan Ramadan. Na biyu akwai iftar, wato buɗe baki. Abin da ya shafi buɗe baki, wato mutum idan zai sha ruwa A gabatar masa da wani abu na ci, ko a gabatar masa da wani abu na sha, ko a gabatar masa da wani abu wanda wannan abun alkhairi ne, to shi ma yana daga cikin manya-manyan abin da yake ƙara wa mutum kusanci da Allah, kuma Allah yakan karɓi ibadan mutum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ciyar da mai azumi, ma'ana ya ba wa mai azumi abin da zai buɗe baki da shi lokacin da zai sha ruwa, to yana da gwargwadon ladan abin da wanda ya yi azumi ya samu din. To iftar, musamman mutum ya duba ya ga abin da zai iya yi. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa yayi gwargwadon abin da yake da iko. Idan misali baka da yalwan da zaka ciyar da abinci da yawa, to ko da dabino ne guda uku kake da shi, ka ɗauki ƙwaya ɗaya ka bayar ma wani yayi buɗe baki da shi, to wannan yana daga cikin ayyukan da Allah yana rarrabanya ladansa. Na biyu kenan. Na uku, akwai abin da ya shafi bayan iftar, akwai abin da ya shafi sadaka. Sadaka a koda yaushe yana da alkhairi. To amma kuma sadaka a cikin watan Ramadan yana daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji yake so. Duk wanda ya ba ma Allah, Allah Ubangiji zai ninninka masa, musamman a wannan wata ɗin. Za ka duba ka ga wasu ba su da abin da za su yi sahur da shi, wasu ba su da abin da za su yi iftar da shi, kai wasu ma sukan yi ta shan ruwa kawai ba tare da sun ci abinci ba saboda yanayi da ake ciki na wahalar rayuwa. To lallai mutum ya yi ƙoƙarin yin sadaka a cikin watan Ramadan, domin shi sadaka yana buɗe wa mutum ƙofofin arziki, kuma yana sa mutum ya yi tsawon rai, kuma yana dawwamar da arzikin mutum. Allah Ubangiji yana cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha. Misalin wanda yake bayar da abinsa saboda Allah ya sadaka da shi, to kamar zangarniya ne ko ƙwaya ce aka shuka ta ita ɗaya, amma da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. A kowane zangarniya akwai ƙwayoyi guda 100, kaga ya zama 700 kenan. To ana son mutum yana yawaita yin sadaka kamar yadda na faɗa mana a baya. Manzon Allah yana yawan yin alkhairi a cikin watan Ramadan. La Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khairi min ar-rihil mursala. Annabi yana tsananin yin kyauta, kai ka ce iskan damuna ne da aka sake ta tana fifita kowa, to haka manzon Allah yake yin kyauta. Sannan kuma na huɗu, wato zikiri da addu'a da karatun Alkur'ani. Zikirin Allah ga sunan suna da yawa mabambanta nau'i nau'i, to kar harcen ka rabu da zikiri. Ko da yaushe kana cikin maimaita ambaton Allah da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman wannan addu'an Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, da ma sauran zikirori. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, ala adullukum ala khairi a'malikum wa askaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi zahabi wal waraq wa khairul lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu ma huwa ya rasulullah? Qala azzikrullah. Sun tabbata manzon Allah ce bari nuna muku abin da yafi alkhairi akan komai ba, suka ce me? Annabi ya ce ambaton Allah. To mutum yana yawan ambaton Allah da kuma addu'a. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Lokaci ne da Allah yake amsa addu'a, lokaci ne da Allah yake yin ibtila'i mahalittu, ya ce mai buƙata ya faɗa na bashi, mai tuba ya tuba na gafarta masa, mai damuwa ya faɗa na yaye masa. To kaga Allah ne yake shela, yake gwanjan rahma. To dole mutum ya dage da yin addu'a a watan Ramadan, kuma kada mutum ya manta da roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Allahumma inni as'aluka husnal katima, domin duk abin da mutum da ya yi a duniya to ƙarshen ne ake so ya yi kyau. A goman farko in ka taso, to in ka je goman tsakiya ka fi ƙoƙari, in ka je goman ƙarshe ka fi ƙoƙari domin ka riski Lailatul Qadri. Kowanne yana da falalansa. Manzon Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To kaga qiyamu Ramadan yana daga cikin manya-manyan abubuwa shi ma. Qiyamu Ramadan shine wannan tarawihi da ake yi da sallan asham ɗin nan da ake yi, da kuma mutum ya tashi cikin dare ya karanta Alqur'ani, ya yi salloli, ya yi nafiloli, sa'an nan ya kwanta. To lallai duka suna da alaka da junansu wajen alkhairansu da kuma yadda suke ba wa mutum tasiri wajen ya sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman a cikin magabata akwai Ibn al-Qayyim yana cewa da a ce Lailatul Qadri an ɓoye ta ne a cikin shekara, Aka ce mu neme ta, to mutum ya kai ya yi ta raya dararen shekara har sai ya riski Ramadan. Amma a wata ƙwaya ɗaya ne kwana 30 Allah ya ce ku nemi Lailatul Qadri, to mutum zai iya karaɗe Ramadan ɗin gaba ɗaya da ibada domin ya samu arziki da alkhairin da ake samu cikin watan Ramadan ɗin. Watan Ramadan dama ne Allah ya ba mu na gafara. Allah ya buɗe ƙofa ne don ya gafarta mana. Duk abubuwan da suke sa mu kangare mu saba ma Allah, sha'awa da kuma cin abinci da shan ruwa da rafkana, Allah sai ya ce mu kame gabarin waɗannan abubuwan mu zo gurinsa don ya gafarta mana. To kar mutum ya yarda Ramadana ta shiga Ramadana ta fita ba tare da ya yi aikin da ya cancanci ya samu gafaran Allah ba. Mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya nemi yardan Allah, kuma ya nemi Allah Ubangiji ya sa wannan ibada nasa ya zama karɓaɓɓe, kuma Allah ya masa muwafaka da shiriya, kuma Allah ya masa muwafaka da kyakkyawan ƙarshe. To wannan shine kiran da nake yi, kuma duk abubuwan da suke ɓata azumi suke ɓata ibada mutum ya guje su. Maganganun banza, giba da annamimanci da kuma abubuwa dai wanda muka san addinin musulunci ya hana. To kamar yadda ake ruɓanya lada a Ramadan, to haka ake ruɓanya laifi a watan Ramadan.
Ta samu alkarinji sallah ce wadda ta samu asali tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin rayuwarsa ya yi da ma dare biyu ko uku. To ga na ƙarshe bai fito ba, sahabbai suka cika a masallacinsa. Da aka waye gari ce to ya ji sun taru, amma ba abin da hana masa fitowa illa gudun a mai shi ta farilla, shi yasa bai fito ba. To zamanin sauran rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tarawih da ya kowa gida ne shi da kai shi kaɗai. A kuma zamanin Sayyidina Abubakar shi ma tarawih kowa na yin abinsa shi kaɗai. Amma zamanin rayuwar Umar yana halifa, Sayyidina Umar yana halifa, ya shigo masallacin Madina, ya ga can mutum ɗaya yana sallah, can mutum biyu tare da liman, can mutum uku tare da liman, can mutum huɗu. Ya ce kai, waɗannan mutane duk inda mun haɗa su akan limami ɗaya, wato ya jagoranci su sallah. Daga wannan lokaci shi ya fara haɗa mutane domin a yi sallar tarawih akan jami'i. Kuma ta samu asali zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dare ɗaya ko biyu ko uku, amma dai daga baya sai ta koma daidai. To sai zamanin Umar ya maishe ta a cikin masallaci tare da jagorancin limami ɗaya. Bayan ya zo wata rana ya ga da ana jagorancin ta ga kuma haske ga masallaci, sai ya yaba ga wannan. To shi yasa ta ɗore a cikin masallatai ana tarawih. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ba da riwaya, a sallar dare ba ta wuce raka'a 11 ko 13. Amma a zamanin Sayyidina Umar ya haɗa mutane akan raka'a 23. Da aka yi raka'a biyu a sallama, da aka yi raka'a biyu a sallama, ƙarshe a yi shafa'i da wuturi. To kuma ta ɗore akan haka har zamanin Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma aka mai shi da wajen raka'a 36. Aka yi shafa'i da wuturi raka'a ta koma kenan 39. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari Sharhin Buhari yana cewa an samu daga cikin magabata waɗanda suka yi tarawih raka'a 50. To ala kulli hali, abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin ladan da a ciki, to za a gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Saboda haka ce da aka yi man kama ka tsaye da raka'a 11 kai, ko raka'a 13, ko raka'a 23, kamar yadda aka yi a manyan masallatai na duniya yanzu, kamar yadda masallacin Makka da Madina. To kowane irin dai tsayuwa mutum ya yi bisa ga wannan hadisi, to yana da wannan lada gwargwadon a imaninsa. Akan samu wurare su sauƙi Alƙur'ani da tarawih, alhamdulillah. Amma ya ce wanda aka yi man kama Ramadan imanin wata sabon, gwargwadon mutane waɗansu suna iya tsayuwa dubuwa, waɗansu kuma ba su iyawa. A duk abin da ya sauƙaƙa mutum ya yi tarawih da shi yana da wannan ladan. Abin da ake buƙata, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Salatul layli mafna mafna. Fa idza khashiya ahadukum as-subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallar dare raka'a biyu, raka'a biyu, aka yi raka'a biyu a sallar biyu, aka yi raka'a biyu a sallar. Idan ɗayan ku ji tsoron gudu alfijir sai ya raka'a guda, to wannan shi abin da aka so. Amma da aka yi raka'a biyu a sallar. Amma ya tabbata da hadisi ingantacce, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a 11, farko ya raka'a huɗu. Ta ce kada ka yi tambaya ga tsawonsu da kuma karatu da ai ma'ana ya yi raka'a huɗu gaba ɗaya bai sallama da ya biyu ba, ya yi huɗu gaba ɗaya. Ta ce kuma ya yi dogon karatu a ciki. Sannan kuma ya waɗansu huɗu gaba ɗaya ya sallama. Sannan ya yi uku ya haɗe, wato shafa'i da wuce aka yi raka'a wuce da uku, bai shafa'i bai sallama ba, wato sai haɗe raka'a uku gaba ɗaya. To kuma wannan ya abu ne wanda yake jaiz na manzo Allah ya yi shi, ana iya a yi raka'a huɗu gaba ɗaya a sallama, a kuma waɗansu huɗu gaba ɗaya a sallama, a kuma yin uku gaba ɗaya sannan a sallama, in mutum raka'a 11 za shi. Kuma ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sallar dare ya yi raka'a biyar da wuce, ya ma'ana ya raka'a biyar sai da ƙarshen ta ya sallama. Kuma an taɓa samun ya yi bakwai akan haka. Saboda haka abin da ake cewa wannan wal amru wasi'un, al'amari na wanda aka yalwata gwargwadon halayyar mutum wanda ya sauƙaƙa. A wannan shi a yadda ake yin tarawihi, kuma yadda tarawihi ya zama ya samu asali, kuma ya zama falalarsa shi ne samun gafara daga Allah idan mutum ya zama ya aikata kamar yadda aka ce shi na mai imani yana da ƙoƙarin ladar da a ciki. Kuma fata al'ummar musulmi su samu ɗorewa da yin wannan tarawihi a cikin wannan wata na Ramadan da ake mai falala don su samu.